Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya. So ina gaida kowa, ya zafi, ya ibada. So Allah ya karɓa mana kamar yadda Allah ya nuna mana watan azumin Ramadan na bana kuma ya raya mu zuwa a wannan shekara. So muna fatan Allah ya ba mu ikon yin ibada iya gwargwadon ƙarfinmu, kuma Allah ya karɓa mana dukkan ibadun da za mu yi. So wannan bayani bayani ne da zan yi da kuma nuna mutane, duk da ma wasu sun san, sun iya yanda za su yi creating wallet. Bayani ne dangane da X Plus. Duk da wasu sun san already, wasu sun fara, wasu kuma ba su fara ba. Sun kawo tsarin Passcard, wanda Passcard ɗin nan kuma dole sai da gas fee. So kamar da na faɗa, dole dai a tanadi gas fee. Matuƙar dai mutum yana so ya mori wannan project ɗin, dole sai da wannan Passcard ɗin. Shi amfanin Passcard, X Plus da muke tarawa, shi za a yi converting, za a yi redeeming zuwa V plus. V plus ɗin kuma kamar shine token ɗinsu. So idan har mutum ya yi claiming wannan, ya yi checking na Passcard ɗin, za su ba shi damar ya converting X plus ɗin shi zuwa V plus. So abun da ya kamata ku yi shine, da farko idan kuka shiga cikin X plus, akwai wani video da zan saka wanda already wani brother ya yi bayani. So ni ƙarin bayani ne zan yi kaɗan da farko kafin in connecting da wancan bidiyon. To idan kuka shiga cikin X plus ɗinku nan ƙasa, sorry. Da zaran kun shiga cikin X plus, kuna shiga sai ku dawo nan ƙasa inda aka nuna muku nan wajen asset ɗin nan, ga nan, sai ku taɓa wajen. Kuna danna wajen asset, zai nuna muku next. To da zaran kun shiga next, za su nuna muku nan wajen my wallet. Kun gan shi a nan, sai ku danna kan my wallet. Kun ga dai already ni na riga da na yi depositing, da yake duk da ma X plus ban mai da hankali a kai sosai ba. So amma tunda ina, ya kamata in nuna mutane abun da ake ciki. Kun ga ga OK, S coins. S coins shi za a yi converting zuwa VX plus. Kun gani ba? So yanzu ina da 9,000, da yake gaskiya ban cika yin shi sosai ba. So kuma hakan baya nufin bai da inganci. So za mu dage da insha Allah. Dole idan kuka nemi gas fee na Matic, gas fee na Matic, dole idan kuka buɗe wallet ɗin za ku sai gas fee na Matic a tura muku, wanda zai kai at least 1.5 USDT. Matic na dala 1.5 za ku siya. Zai wadace ku ku yi redeeming wannan Passcard ɗin na tsawon wata guda. Idan kuma ya ƙare, za ku sake siya. Haka dai za a ci gaba da yi. Da zaran kun checking na Passcard ɗin na tsawon wata ɗaya, so za su ba ku daman ku converting Xcoin zuwa V plus. Amma a rana suna ba da dama a yi redeeming guda 5,000, ba wai duka yanda mutum yake so ba. To withdraw kuma sai nan gaba aka yi launching. So da zaran kun zo nan wajen my wallet, in kuka taɓa daga kan asset sai wajen my wallet. Kuna taɓa wajen my wallet, sai ku dawo nan wajen. Ga create new wallet, sannan kuma ga import wallet. To sai ku danna kan create. Idan kuma kuna da phrase ɗinku, za ku iya ɗaukan passphrase ɗinku na Trust Wallet ko MetaMask ku yi importing. Waɗanda suka yi importing, ku yi importing. Wanda ba su iya ba, ku buɗe wallet. Already mun san yadda ake buɗe wallet. Dukan ku nan ba baƙi ba ne. Kun san yadda ake buɗe wallet. Amfanin importing ɗin, idan kana da ko kina da Matic a cikin wallet ɗinki ko a cikin wallet ɗinka ko kuma a cikin wallet ɗinku na MetaMask ko Trust Wallet ko ma dai wani wallet ne. In kuna da Matic, da zarar kun yi importing za ku ga Matic ɗinku. To sai ku yi connecting wajen wannan ɗin. To kun ga ba sai kun siya ba, amma kawai mafi muhimmanci ku yi creating new wallet. Idan kuka danna nan wajen create, so za a yauwa, so ga next picture. Kuna danna kan creating, sai ku dawo nan ƙasa. Nan ƙasa sai ku danna nan wajen box ɗin nan, I understand menene menene, sai ku danna backup mnemonic, sai ku danna wajen. Kuna dannawa, so next abunda Za a kawo shine za a ba ku wannan passphrase ɗin. Do not screenshot. Kun ga dai za a ba da wayannan phrase ɗin, gasu nan guda 12. To kun ga wannan hoton ya ɓoye su, sai ku danna kan OK. An gane? So bari mu duba. To kun ga next hoto passphrase ɗin ne guda 12. So saboda haka ba zan nuna wa mutane ba. In na nuna kamar na ba da dama ai yanda ake so da wannan ɗina. So za a ba ku passphrase ɗin guda 12. In aka ba ku su, in akwai wani waya a gefe a kusa da ku, sai ku ɗauki hoton. Saboda bana tunanin za su ba da dama yin screenshot. Kuma za ku yi screenshot ɗin haka. An gane? Yauwa, ko kuma ku ɗauka a wani wallet ko ku rubuta. In kuka rubuta ku adana, to next picture da za a sake nuna muku shine, ko kuma next step da za a sake nuna muku shine, za su ce ku rubuta passphrase. Za a ba ku su a jere, za a ɓoye wasu nambobi, za a cire kamar word guda uku ko biyar. A ce to a number 7 menene, a number 5 menene, a number 6 menene. Sai ku duba a step ɗin da aka fara baku. A sai ku duba number 7 ɗin menene, number 5 menene, number 6 menene, ku danna. Kuna dannawa za su nuna muku kun yi creating wallet successful. An fahimta? Yauwa, so bari mu dan da bidiyon mu je next. Yauwa, so yanzu mu ƙaddara mun buɗe, mun saka passphrase ɗin da suke buƙata, mun buɗe. To za su buƙaci mu sa password, sai ku saka password ɗin da ba za ku manta ba. An fahimta? Sai ku saka password ɗinku, su sake saka password ɗin, sai ku danna OK, shikenan. Kuna dannawa kun buɗe wallet. Kuna danna sai ku dawo nan wajen, ku sake dawowa wajen asset. In kuka danna wajen asset, sai ku dawo wajen my wallet, sai ku danna kan my wallet. Kuna dannawa za ku ga wallet ɗinku ya buɗe. Za ku ga wallet ɗin ya buɗe. To sai ku taɓa nan wajen. So yanzu abun da za mu yi shine za mu fita daga cikin hotunan nan, za mu koma cikin X Plus in ci gaba da yin ƙarin bayani. So kun ga yanzu mun dawo cikin X Plus ba. So ga inda nake bayani wajen my asset. Gashi nan ƙasa, sai mu taɓa wajen. Muna dannawa kun ga my wallet a nan ba, already mun buɗe shi. Yauwa, so kun ga already mun buɗe wallet ɗinmu. To abun da za ku yi a nan, kuna buɗewa sai ku dawo nan wajen, kun ga Polygon. Idan network ɗinku baya kan Polygon, sai ku taɓa wajen ku canza. Kun ga yanzu misali da zaran kun buɗe wallet ɗin, maybe ya nuna muku yana kan Ethereum network, wai Arbitrum One network ko kuma Arbitrum One blockchain. Yana kan Arbitrum blockchain. Kun ga idan ka buɗe zai iya nuna muku haka. So kun ga baya kan Matic network, so kada ku yi mistake. Amma za ku yi amfani da kowanne, za ku yi amfani da kowanne a tura muku gas fee ɗin. An fahimta? Yauwa, to sai ku danna kan Arbitrum One. Da zaran kun danna sai ku zaɓi Polygon, gashi nan Polygon, ga Matic, sai ku danna kan wannan Matic ɗin. In kuka danna, kun ga sai ku copy address wanda zai sayar muku da Matic ɗin, sai ku copy address ɗin, gashi nan. Kun ga mun yi copy, gashi nan, sai ku tura masa, sai ya tura muku Matic, ku tura masa kuɗi. To kun ga yanzu na tura Matic na 1.5 na tura. So kun gani? So yanzu already na riga da na tura Matic, yana nan a cikin wallet ɗina. So me za mu yi yanzu? Sai mu dawo mu danna kan asset. Muka danna, kun ga nan wajen redeem, sai mu danna kan redeem. Yauwa, so kun ga ga nan wurin checking, check in to get passcard. An fahimta? Yauwa, sai mu danna wajen. So kun ga a na tsawon kwana 30 suke bayarwa. In kwana 30 ya ƙare, ina ga za su mai da mutum kuma daga baya. An fahimta? Haka dai za a ci gaba da yi. In ma akwai wani abu da suka fitar daga baya, duk za a zo a yi bayani in Allah ya yarda. To kun ga na yi missing wa'innan kwanakin saboda ban fara da wuri ba. Na yi missing Friday, Saturday, Sunday, Monday, gashi nan dai kwanakin da na yi missing an nuna min ɗan ɗigo, wani ɗigo ja. So on 9 ne na yi, to on 10 jiya ban yi ba. So yau on 11, so bai wuce ba, bari in shiga sai in yi check in ɗin. So kun ga za su ce za su zaɓi wani network ne, select network. Arbitrum ne ko Polygon ne. Kun ga da yake kan Polygon muka mai da wallet ɗinmu, sai mu danna kan Polygon. So wani wallet ne? Za su ce mu yi connecting da X Plus wallet ɗinmu. An fahimta? Kuma za ku iya connecting ta nan Wallet Connect. Misali idan ta Wallet Connect ne, sai ku danna. So za a fitar muku da wallet ɗin da yawa. Za a nuna muku idan MetaMask ne, idan Trust Wallet ne, idan duk wallet da kuke so. Kun gan su nan, kun gan su da yawa. Yauwa to.
Su ce ku zaɓi wallet ɗin da kuke so. Kun ga, ga wallet ɗin da nake so, ga su nan. Duk wallet ɗin da nake da shi zan iya connecting. In dai wallet ɗin yana da Matic, zan iya connecting da shi. In nayi connecting, idan akwai Matic, to network ɗin dama yana kan Polygon. In akwai Matic a ciki, kawai za su ɗauka ne sai su wannan su bani dama in yi check in ɗin. An fahimta? So da yake na buɗe wallet ɗinsu, to da shi zan yi using X Plus wallet. So zan danna kan X Plus wallet. So kun ga, ga nan ƙasa an nuna mana OK, sai mu danna kan OK. Yauwa, to za su ce mu yi switching network, switch network. Sai mu danna, sai mu ɗan jira. So sai mu danna nan, mu dawo ƙasa mu yi OK. To sai mu jira. Yauwa, so kun ga za su ɗauki gas fee ɗinsu, ga Matic, ga menene. Kun ga, ga abin da za su ɗauka, 0.01 Matic. So sai mu danna. So biometric identification verify. So sai mu jira. Yauwa, so za mu jira kaɗan. Insha Allah zai nuna mana successful. Yauwa, so kun gani ba? Kun ga OK, to shikenan. Ya ka dawo. Check in successful. Kun gani yanzu? You have checked in for one day. Da yake na yi for one days this month. Kun ga da yake na yi missing wancan on 9 na yi, on 10 na yi missing. Shi yasa suka nuna min one day. Amma da na yi on 10, da za su nuna min 2 days. An fahimta? To da yake yanzu na yi missing one rana, bai kamata mutum ya yi missing ba gaskiya. In mutum ya fara, to duk yanda za a yi ƙoƙari a ci gaba da claiming ɗin. Don da zarar mutum ya yi missing rana, za su mai da shi baya. So ina ga mayar da shi bayan kuma ba wani abu bane. Kawai dai mutum ya yi missing na checking ɗin. An fahimta? Yauwa, sai mu danna kan OK. Kun ga na yi wannan. So mun riga da mun yi wannan. On 11 kun ga mun yi shi, ya nuna mana marking a nan babba. On 12, 13, haka dai za a yi har na kwana tsawon wata ɗaya. So mun riga da mun yi wannan. Kun ga ya zama past 10 check in today. Kun gani ba? Yauwa. So sai mu dawo nan wajen redeem X Plus. Redeem X Plus, ko kuma ma mu yi back ta yanda, duk yanda muke so za mu iya shiga. To kun ga redeem. Amma za mu yi back mu koma ta can zai fi. Yauwa, okay. My asset. To kun ga gashi nan inda suka nuna mana redeem V Plus. To sai mu danna. Yauwa, to muka danna mu dawo sama nan redeem V Plus. To abun da suke buƙata sun ce dama guda 5,000 za a saka. Kada ya wuce 5,000 a rana. To kun ga a guda 5,000 za a bani wannan V Plus ɗin guda 50. An fahimta? So saboda haka a dage dai da tara wannan point ɗin, gaskiya akwai alkhairi insha Allah. Mun ga ICE yanda ya bada kuɗi. Sai mu danna kan redeem. Mining ɗin shi ina ga sau bayan awa biyar biyar ne. To sai mu danna kan redeem. So ko ba 5,000 ba ne. Ko dai 10,000 ne, wataƙila ya fi, wataƙila 10,000 ne. Na sa 5,000 ya ƙi yiwuwa, amma ina zuwa. To a gaskiya dai sun hana ni yin redeeming ɗin. So ban san meye matsalar ba. Wataƙila sai na kai wasu adadi, ina kai adadin wasu kwanaki kafin su bani daman in yi redeeming. Amma dai balance ɗina ya kai, ya fi 5,000, ya fi 6,000, ya kai 10,000, ya kusa 10,000 kai, tunda ya kai 9,000. So ina ga sai na kai wasu adadin kwanaki ina wannan, ina checking ɗin. An fahimta? Wataƙila sun fi so sai na kai irin kwana 5 ko kwana 10 ko sati ko fiye da haka kafin su bani daman in yi redeeming abun da Na passcard ɗina. An fahimta? Shine abun da wataƙila wannan dalilin ya sa suka hana ni. Saboda a wancan bidiyon da nake so in connecting da nawa, na ga shi da ya saka 5,000 ya yi redeeming ɗin kuma ya yi. So kun ga kenan wataƙila suna buƙatan sai na kai wasu adadin kwanaki kam su bani daman yin redeeming ɗin. An fahimta? So kada ku damu, wannan ba matsala ba ne. To wannan dai shine bayani a taƙaice dangane da X Plus. Wannan mining ɗin shi bayan awa uku uku ko makamancin haka. To shi da kun ga yanda yake, sai mutum ya ta
X plus mon, X plus mon. Pep to earn levels fun. Play to earn games to play. Shake to earn power sway. Hope
Ikon Allah. Muna ganin abun mamaki. Shi kuma neman kuɗin shi sai an jijjige waya. To kun ga dai har yanzu akwai ma abubuwan da ni ban ƙarisa ba. Kun ga wannan ma ban yi ba, wannan ban yi ba. Duk wani abun da ake buƙata na connecting, ku yi ƙoƙari ku yi connecting ɗin shi. Duk wani wurin da aka ce a yi connecting da Twitter da email duka, ku shiga ku dudduba ku yi connecting. An gane? Yanzu ga shi nan kamar my connected account. So kun ga wa'innan duka ban yi su ba. Ban yi, okay, wannan ba dole ba ne saboda sai da Apple. Ban yi connecting da Google ba, Telegram, Discord, duka wa'innan ban yi ba kuma in sha Allah zan yi su. Eh, to wannan dai na nuna muku, sannan bari in kunna wancan bidiyon ku ga bayanin. Duk da ma kusan na kammala bayanin, wajen redeeming ɗin kawai nake so in jawo in nuna muku. Tunda shi wancan ya yi. Da na zata bayanin daban daban ne amma duk ɗaya ne. Na yi bayanin da na yi iri ɗaya ne da wancan. Kawai dai wajen redeeming nawa ne da bai nuna ba. Bayan je in ɗauko bidiyon. Yau to ga inda zan yi connecting bidiyon da nawa, inda yake bayanin yanda ake redeeming ɗin. So ko dai don nawa S coin ɗin nawa bai kai adadin abun da za a yi redeeming ba. Wataƙila kuma ko sai na updating X Plus app ɗina zai yi. In sha Allah dai wannan ba damuwa ba ne, za mu ga me matsalar. Eh, wataƙila point ɗina yayi, X coin ɗina yayi low, shi yasa suka hana ni. Amma ku za ku iya gwadawa tunda dai gashi wannan yayi successful. An fahimta? So bari in sake bidiyon ku ga inda yake bayani. Bayan yayi wannan bayanin ya nuna yanda ake redeeming, sannan zan sake full bayanin da yayi na bidiyon nashi shi ma duka dai zai ƙarin bayani ne.
Yanzu za mu nuna muku yadda mutum zai yi redeeming ɗin Xcoin ɗinsa zuwa BS Plus, ma'ana idan za ka exchange ɗin Xcoin ɗinka zuwa BS Plus. So kamar da kuke gani, gashi nan ne a ƙasa inda aka sa asset, asset ɗin nan, to nan ne ake buƙatar ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa shi ya buɗe, sai ka zo nan ne inda aka sa redeem BX Plus, ma'ana ka sauya Xcoin ɗinka zuwa BS Plus. A kullum BX Plus ƙwara 50 kaɗai za ka iya sauyawa. To idan kana so ya baka BS Plus ƙwara 50, shine za ka sa kwatankwacin 5,000 na Xcoin, kwatankwacin 5,000 na Xcoin shi za ka sa. Za mu taɓa nan wurin redeem BX Plus kamar da kuke gani. So kun ga gashi ba? So kun gani ba, gashi ba? Yawwa, muna da blue card kenan ba? To sai mu zo nan ne mu sa redeem BS Plus, ga wuri nan ne za mu taɓa shi. Yawwa, to kun gani? To nan ne za ka zo ka sa amount ɗinka, Xcoin amount ɗinka. Misali, bari mu jaraba, bakin 5,000 ne, amma bari mu sa 10,000 ko za mu samu sa'a ya wuce. Yawwa, to kun gani ko ƙwara 100 ko za mu jaraba ne, amma bakin 5,000 ne mu gani, za mu yi lucky ko zai yi. So za mu danna redeem. Kun gani ko bai zai maye ba, ba zai maye ba ko? To bakin dai 5,000 ake buƙata a sa. Wannan na ne, wasu suna cewa bari sa 100,000 ko a'a, bakin 5,000 ne kullum, shine adadin BS Plus ƙwara 50. Insha Allah za mu mai da shi 5,000. Yawwa, 5,000 kamar da kuke gani, kun gani ba? To yanzu da mun zo muka taɓa wannan redeem, zai yi successfully. So alhamdulillah, kuna gani ko? Recharge successfully. Kun ga yanzu an ba mu BS Plus ƙwara 50. Yawwa, insha Allah za kamar suka ce immediately credited upon backend approval. Insha Allah Nan ba da jima ba insha Allah za a tura mana shi, za a shigar mana da shi insha Allah kan wallet ɗinmu na BX Plus. Allah sa mu dace. Kar a manta da namu na subscribing a YouTube channel ɗinmu, ko kuma yes, a danna mu na ƙararrawa kuma Mabash TV ko kuma YouTube channel ɗinmu Mabash TV. So za mu danna OK insha Allah. It maybe zai ɗauka minti 5, minti 10, ya danganta dai. Mun riga dai mun kammala, kuma za mu nuna mutane da za su ɗauko receive address ɗinsu na Polygon Matic a cikin VX Plus wallet. Ina muku fata alkhairi. So mun riga mun yi, za mu dawo baya. So kun gani, idan sun tura mana sai mun create kamar suka faɗa. Nan za mu gane shi VX Plus kwara 50, nan za mu gane shi. So ga wanda suke so su ɗauko wallet address ɗinsu na Polygon Matic a cikin S Plus, za mu nuna muku ga inda aka sa wallet ɗin nan, sai ka zo ka taɓa. So kun ga nawa yana akan Matic.
Yauwa, so kun ga yayi bayani yanda ake redeeming ne, shi ma ba a take yake zuwa ba, sai daga baya za su turo. So kuma yanzu yana magana akan yanda za a ɗauko wallet address na Matic a tura. Already na yi bayanin wannan. So sannan kuma ƙarin bayanin nashi ma ba sai na ɗaura bayanin gaba ɗaya ba, saboda already na riga da na yi bayanin gaba ɗaya. So abin da ya rage a nan shine, dalilin da ya sa ni ba su tura min ba, ban samu damar na yi redeeming ba. Na ji yana maganan cewa sai kana da blue card, blue card. So kun gani da na yi redeeming ba ni da blue card ne. So rashin blue card ɗin ne ya sa ban samu damar yin redeeming ba. An fahimta? So ina ga sai kun ga nan wajen, kun gan shi nan, kun gani? So da saura tukunna. Ina ga sai na kai wasu kwanaki da kuma yanayin mining ɗina. In suka bani blue card, shi zai bani dama in yi redeeming S coins ɗina zuwa V Plus. An fahimta? So bani da blue card ne. So yanayin activities ɗina, wato mining ɗina da kuma check in na pass card zai sa in samu blue card ɗin. Idan na samu, so za su bani dama in yi redeeming. An fahimta? So wannan dai shine dalilin da ya sa ban samu ba. So wannan dai shine bayanin. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Yauwa, sannan in akwai ƙarin bayani dangane da wasu abubuwa da suka kawo, za a zo a yi baya, za mu yi a baya. Sannan wasu abubuwan kawai za ku bincika da kanku, saboda kun ga nan akwai game, ga game wanda idan mutum ya shiga ya yi playing game ɗin dai, kamar ina zaton za a ƙara masa point. An fahimta? So duka waɗannan wasu games ne da suka kawo. Idan mutum ya yi playing games ɗin, zai iya samun wani abu. Kun gani, game start. So ina ga duk yanda mutum, in dai mutum ya yi playing game ɗin, zai samu wani abu. Duka tsare-tsare ne da suka kawo a cikin app ɗin. Kun gani? So I think ba dole sai mutum ya yi su ba. Wasu games ɗin kuma na ga kamar sai a hankali. Kawai dai mutum muyi abun da ya dace. Akwai games ɗin da mutum zai iya yi, shi kenan. Assalamu alaikum.